Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a wani tashar tamu ta Gaskiya 24 TV. A yau mun kawo muku jerin gidajen yari guda biyar a Najeriya da ya kamata duk wani ɗan Najeriya ya ji tsoron kasancewarsa a ciki. Amma kamun nan, ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryen mu. Mun gode.
Gaskiya 24 TV.
Na ɗaya, gidan yarin Kirikiri. Babban gidan yarin Kirikiri da ke Apapa a jihar Lagos. Wannan gidan yarin ya yi kaurin suna saboda cunkoso da fursunoni ke ciki. A ranar 1 ga watan Fabrairu shekarar 1990, gidan yarin tana da fursunoni akalla mutum 1,645 a maimakon wajen fursunoni 956. Kurkukun mai mafificin tsaro a Najeriya ya yi kaurin suna saboda yadda ake wulaƙanta fursunoni ya munana sosai. Ga rashin jin daɗin rayuwa, da rashin kula da mara lafiya sosai, da kuma yawan mutuwa da fursunoni ke yi a kowace rana. A halin yanzu, kurkukun yakan iya ɗaukar fursunoni 1,056 kawai, amma ana ɗora masa fiye da haka. An kafa shi ne a 1955. Paul Sherman, ɗan jaridar Leadership, ya taɓa rubutawa cewa ambaton kurkukun Kirikiri yakan tunatar da wani duk nan Najeriya. Domin wannan gidan yarin ita ce ta tsare manyan-manyan mutane kamar su Al-Mustapha da Manjo Janar Shehu Musa Yar'adua da dai sauransu. Ko ya gatan ka duniya, idan ka shiga wannan gidan kurkukun sai ka rame kamun ka fita. Allah ya sare mu da abin da zai sa mu shiga wannan gidan kurkuku. Na biyu, gidan yarin Kuje. Gidan yarin Kuje yana cikin garin Abuja a Najeriya. Ko da yake ba sananne bane kamar gidan kurkukun Kirikiri mafi girma a Lagos. A cikin shekarar 1990, Kuje ya kafa kakkarfan sunansa a matsayin wuri da masu rajin kare demokuraɗiyya da masu sukar gwamnati suka tura ta a lokacin mulkin soja. Mutane da suka kasance a kurkukun akwai Abba Moro, Olisa da Nnamdi Kanu da dai sauransu. Wannan kurkukun ba daɗin zama ne gare shi ba, musamman ga talakawa, domin akwai cunkoso sosai, ko wurin bacci a nitse mutum ba zai samu ba idan ba ajiye mutum aka yi a waje na musamman ba. Duk da wannan kurkukun akwai ɗan sassauci akan kurkukun Kirikiri da ke Lagos, amma duk da haka idan mutum shiga sai yana damar abin da ya kawo shi wannan gidan kurkuku. Allah ya tsare mu da abin da zai sa mu shiga wannan gidan kurkuku. Na uku, gidan yarin Boko. Boko gari ne mai saurin girma a jihar Benue ta Najeriya. Boko ƙaramar hukuma ce a jihar Benue. Akwai sama da mutane 500,000 da suke rayuwa a garin. Galibin su 'yan kabilar Tiv ne. Duk da shirin da gwamnatin tarayya ke yi na tabbatar da sake fasalin tsarin yadda ake musgunawa fursunoni a gidajen yarin kasan nan, tabbas mutum ya ji tsoron kasancewarsa a wannan gidan yarin ta Boko. Ko don cunkoso da ke cikin gidan yarin, ga rashin tsaftataccen muhalli da kuma yawan mutuwa da ake saboda babu ingantaccen kulawa ga mara lafiyar cikin. Idan mutum yana da uwa a gidan yarin Boko, ya kamata ya tashi da addu'a domin yana fuskantar ukuba. Allah mu mai sirre mu da abin da zai sa mu shiga wannan gidan yari. Na huɗu, gidan yarin Jimeta. Gidan yarin Jimeta da ke Damaturu a jihar Yobe na da matuƙar haɗari saboda mafi yawan lokuta yana ɗauke da manya-manyan 'yan ta'adda irin su manyan barayi da Boko Haram da dai sauransu. Hakan yasa gidan yarin yakan fuskantar hare-hare lokaci zuwa lokaci. Yawancin mutane da ke cikin wannan gidan yarin ba su da tabbacin ganin gobe. An kai wa gidan yarin Jimeta hari a shekarar 2012. Hari ne wasu 'yan bindiga 40 da ake zargin 'yan ƙungiyar Boko Haram ne suka kai. Ana tunanin harin wani yunkuri ne na ceto 'yan ƙungiyar Boko Haram da ake sayar da su a gidan yarin. Kimanin fursunoni 40 suka sayar daga gidan yari. Fursunoni bakwai da mai kula da gidan yarin ɗaya sun mutu a harin. Fursunoni da suka tsere galibin su 'yan ƙungiyar Boko Haram ne. Tabbas mutum ya kiyaye kanshi kan kasancewarsa a wannan gidan yari, saboda duk abin da ka zo da shi akwai wanda suka fi ka. Sannan ga ayyuka masu wahala da rashin samun isassun bacci, ga kuma cunkoso da fursunoni ke ciki. Allah ya kiyaye mu da abin da za mu aikata mu shiga wannan gidan yari.
Na biyar, gidan yarin Ibara. Wasu fursunan da ke gidan yarin Ibara a Abeokuta a jihar Ogun sun zargi jami'an gidan yarin da karɓar kuɗi daga hannunsu don gudanar da ayyukansu na hukuma. A cewar ɗaya daga cikin fursunonin da abin ya shafa a ranar da aka kai shi kotu, jami'an gidan yarin suna tilasta musu kansu ba su kuɗaɗe wai za su zuba wa motocinsu mai. Sai su ce idan ba haka ba, ba za su kai su kotu ba. Wa ya sani, watakila a irin wannan ranar ne kotu na iya wanke mutum. Wannan gidan yarin yana da cunkoso sosai saboda wasu fursunoni an sayar da su ne ba bisa ka'ida ba. Ko lokacin fitarka daga gidan yarin ya yi, idan baka ba wa jami'an gidan yarin cin hanci ba, za ka iya ci gaba da zama a gidan yari. Kada ku manta ku danna mana like, sannan ga wani tambayar da za mu ku da za ku amsa mana shi a ta comment. Wani mawaki ne ya yi wakoki sama da 500 cikin wayannan mawakan? Na ɗaya, Nura M Inuwa. Na biyu, Umar Ɗan Sharif. Na uku, Naziru M. Ahmad. Sai ku ba mu amsar a ta comment. Mun gode. Da Gaskiya 24 TV naku a kullum.